Adadin mutane da suka halaka sakamakon rikicin kudancin Siriya ya haura 1,000. Isra'ila ta kutsa cikin birnin Deir al-Balah na Gaza ta ƙasa. Ecuador ta tisa ƙeyar jagoran masu safarar miyagun ƙwayoyi Fito zuwa Amurka. Tashe-tashen hankula na ɓangaranci a kudancin Siriya sun halaka fiye da mutane 1,260 kafin aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta ta baya-bayan nan. Wata ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙe-yaƙe ce ta faɗi hakan a yau Litinin a yayin da take ci gaba da tattara alƙaluma. Mutanen da suka mutu a rikicin da ya faru a lardin Suwaida sun haɗa da mayaƙan Durus guda 505 da fararen hular Durus ɗin 298. Sauran sun haɗa da jami'an tsaron gwamnati guda 408 da 'yan kabilar Sunni Bedouin 135. Har ila yau akwai kuma sojojin gwamnati 15 da Isra'ila ta kashe a hare-haren ta kan Siriya, in ji ƙungiyar. A karon farko tun bayan fara yaƙin Gaza, sojojin Isra'ila sun fara shiga cikin garin Deir al-Balah ta ƙasa, kamar yadda shaidu suka bayyana a ranar Litinin. Mazauna yankin sun ce sojojin Isra'ila sun ƙwace gine-gine a kudu maso yammacin birnin da ke tsakiyar Gaza, kuma sun saka masu harbi daga nesa akan rufin gine-gine. Dakarun Isra'ila ba su fitar da wata sanarwa ba dangane da wannan kutsen. A ranar Lahadi sojojin sun umarci mutane su fice daga wasu unguwanni a kudu maso yammacin birnin, kuma mazauna sun ce sun bar gidajensu da sassafe ranar Litinin. 'Yan jaridar da ke aiki a Falasɗinu sun shaida wa BBC cewa tankokin Isra'ila sun kutsa yankin tare da ƙaddamar da har-haren sama da na atilare. Ƙasar Ecuador ta tisa ƙeyar shahararren jagoran masu safarar miyagun ƙwayoyin nan na ƙasar zuwa Amurka don fuskantar shari'a kan safarar miyagun ƙwayoyi da makamai. Jose Adolfo Macías Villamar, wanda aka fi sani da Fito, shine shugaban ƙungiyar 'yan daban nan ta Los Choneros. Ana sa ran zai bayyana a gaban kotun tarayya ta Amurka a birnin New York a yau Litinin ko kuma ya a yau Litinin, kamar yadda kafar talabijin ta CNN ta rawaito. Ministan harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya wallafa a shafinsa na X cewa Fito zai fuskanci shari'a a Amurka saboda jagorancin ƙungiyar masu aikata laifi ta duniya. An kama Fito ne a garin Manta da ya kasance mahaifarsa a watan Yuni bayan ya tsere daga gidan yari. To, labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Kamfanin X na Elon Musk ya zargi masu gabatar da ƙara a Faransa da ƙaddamar da binciken laifi da ke da nasaba da siyasa wanda ke barazana ga 'yancin faɗin albarkacin baki na masu amfani da shafin. X ya musanta dukkan zarge-zargen da ake yi masa tare da cewa ba zai bayar da haɗin kai wajen bincikensa ba. A farkon wannan watan ne masu gabatar da ƙara a birnin Paris suka zurfafa bincike kan dandalin sada zumuntan na X saboda zargin satar bayanai ba bisa ƙa'ida ba. A yanzu 'yan sanda za su iya gudanar da bincike da sanya na'urorin sauraro da sa ido kan Musk da manyan jami'an X, ko kuma su gayyace su su bayar da shaida. Idan kuma suka ƙi amsa gayyatar da aka miƙa musu, to alƙalin kotu na iya bayar da sammacin a kama su. Jami'ar Harvard tana gaban kotun tarayya a yau Litinin don gabatar da ƙara kan gwamnatin shugaba Donald Trump bayan dakatar da bata kuɗi da ya kai dala biliyan 2.6 ba bisa ƙa'ida ba. Wannan dai lokaci ne mai muhimmanci a rikicin da jami'ar ke yi da gwamnatin Trump. Idan alkalin kotun tarayya Alison Barrow ya yanke hukunci da ya yi wa jami'ar daɗi, to hukuncin zai soke jerin dakatar da tallafi da Trump ya ƙaƙaba wa Harvard. Kazalika idan wannan hukuncin ya tabbata, to jami'ar za ta dawo da ayyukan bincike na kimiyya da na lafiya da wasu ɗaruruwan ayyuka da take gudanarwa. Harvard ta shigar da ƙara ne a kotu bayan Trump ya yanke bata wasu kuɗaɗen gudanarwa sakamakon abin da ya kira amincewa ko kuma ƙin amincewa da buƙatun kwamitin yaƙi da nuna wa Yahudawa wariya. Kwamitin ya aike wa jami'ar wasu buƙatu da ta ce ba za ta amince da su ba. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Salihu Adamu Usman ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta yi nasarar cafke wata mata mai suna Chioma da ke safarar yara daga jihar zuwa kudancin Najeriya. To amma bar mu fara da jigon rahotanninmu.
Gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar ta kafa wani kwamitin ministoci guda huɗu wanda ta baiwa umarnin gudanar da bincike kan badakalar baragwazon dutse kenan na duniyar Mars wanda ya faɗo cikin ƙasar da wasu suka fitar da shi ta barauniyar hanya zuwa ƙasar Amurka. Wakilin a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A ranar Laraba da ta gabata ce dai aka yi wantaran wannan dutse mai daraja a birnin New York na ƙasar Amurka, inda aka sayar da shi a kuɗi tsaba sama da miliyan 5 na dalar Amurka, kwatankwacin miliyan 2,800 na kuɗin sefa. Bayanai sun nuna da cewa an tsinto dutsen ne a cikin dajin Sahara jihar Agadas ta jamhuriyar Nijar a ranar 16 ga watan Nuwamban 2023. Sai dai an fice da shi daga cikin ƙasar ta Nijar ba tare da gwamnati tana da masaniya a kai ba har sai a lokacin shirin wantarar nasa a ƙasar Amurka. Akan haka ne a yanzu ta kafa wani kwamiti wanda ya ƙunshi ma'aikatan ministan ma'adanai da na ilimi mai zurfi da ma'aikatar cikin gida da kuma ta shari'a domin gudanar da binciken gano abubuwan kabili da ba'adi da suka wakana a cikin wannan badakala. Kuma Malam Bana Ibrahim, ɗan majalisar mashawarta ta ƙasar Nijar ta CCR, ya ce bankaɗo wannan badakala na ƙara tabbatar da zargin da Nijar ta jima tana yi wa Turawa da ke zuwa a wannan yanki na ƙasar Nijar.
To wani abu ya tabbatar da dakarun ƙasashen waje wanda sun ka yada zango a cikin ƙasarmu shekaru da sun ka shige, abin da ya kawo su ba yaƙi da ta'addanci ba ne. Dama a shine su mallaki dukiyar ƙasashenmu. To yanzu ya kamata gwamnati kar ta tsaya da kafa kwamitin nan, mu shigar da ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Union African na ganin cewa duk dukiyar da an ka ɗauka an ka hutar da ita ba da hanya wanda ya dace ba, ya kamata wa'anda sun kai a musu wa hukunci kuma a tilasta musu su maida ma ƙasarmu dukiyarta.
To komi dokokin Nijar suka tanada a game da irin waɗannan kayayyaki da ka iya rikitowa daga wata duniya zuwa cikin ƙasar Nijar? Malam Aisami Ciroma masanin dokoki ne a ƙasar Nijar.
Gaskiya babu wata doka musamman wadda ke kula da irin wannan ɓaraguzai wanda ya taho daga wata duniya can ya faɗo a ƙasar Nijar. Kenan kaga su da kansu Amurkawa sun yi amfani ne da wannan, sun ɗauke shi sun tafi da shi, yanzu kuma da ya zama nasu. Sai dai abin da ni ke gani, a ƙasar Nijar tana iya tattauna da ƙasar Amurka ta tambayi a bata wani ɗan kaso a cikin wannan kuɗaɗe.
To sai dai Dokta Muhammadu Alasan, masanin ilimin binciken kayan tarihi, ya ce akwai buƙatar Nijar ta gaggauta samar da doka ta tsara aikin binciken kayan tarihi masu daraja a ƙasar, musamman ma a cikin jihar Agadez.
Ya kamata gwamnati a sa dokoki wanda duwatsu irin wannan in an samo su sai amfani garin da aka samo su daban. Dokoki wanda baki wanda musamman za su rinka zuwa a cikin hayya ta ka'ida ta gaske, wadda za su rinka zuwa suna neman takardu, ana yin prospection tare da masana Nijar.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga sakamakon da wannan bincike zai bayar, domin kuwa ko a watan Yulin 2021 wani bakin dutse da ake kyauta zaton na wata duniyar ne da ya rikito zuwa ƙauyen Aikawa na ƙaramar hukumar Gazawa cikin jihar Maraɗin jamhuriyar Nijar. An kafa wani kwamiti domin gudanar da bincike a kai, amma har kawo yanzu shuru kake ji tamkar an shuka dusa. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, kusan wannan ba shi ba ne karon farko da aka samu faduwar irin waɗannan duwatsu cikin ƙasar ta Nijar ba. Daga nan Bon na tuntuɓi Dr. Nuhu Salifu Jangwarzo, masani kan kimiyyar ƙasa na Jami'ar Dikko Ɗan Dakulodo da ke Maraɗi a Nijar, dangane da sirrin da ke tattare da faduwar irin waɗannan baraguzai daga sararin samaniya a cikin ƙasar ta Nijar.
Yawa, to ba wani sirri ba ne, wato wannan duwatsu suna faɗuwa kusan ko'ina a duniya, amma suna inda an ka gane su, ka gani wuri idan kankara kaɗai ce, idan wani abu ya faɗo bako za a gan shi. Yannan wuri idan hamada ce ta ƙasa, ai kun gani hamada inda take duka yashi ne, rairai ne, to idan wani bakon abu ya faɗo maza maza za a gan shi. Amma idan abu faɗo cikin wasu duwatsu, wuri masu mai duwatsu, ba za a iya bambanta shi ba da wato abubuwa waɗanda ko da ma suna nan ainihi na ƙasa ne.
Kamar kurmi kenan, irin a Najeriya haka, wasu yankuna na Najeriya waɗanda suke da kurmi ba za a gan shi ba kenan.
A cikin kurmi ma ba za a gan shi ba, ko da an gan shi gaskiya za a sha matuƙar wahala, sai ko in kamar an yi katari da ko wani tauraron ɗan adam.
To idan ya faɗo a wuri kenan, tauraron ɗan adam yana cewa ga inda ya faɗo, wannan sai a je a neme shi. Amma idan ba haka nan ba, yana da wuya a same shi a cikin kurmi. Amma Najeriya ma tana da hamada, musamman ma kuɗi ba wajen Maiduguri nan da kwai hamada. To nan ma idan wani bakon abu ya faɗo ana a gane shi. Hakanan a Libya, haka nan a Chadi, haka nan a Morocco, a Algeria, duka da wannan ƙasashen suna da hamada ta na yashi.
Na ce Dakta, kusan shekaru 2 da suka wuce zuwa 3 an samu faduwar irin waɗannan duwatsu a jihar Maradi, kuma an tura ƙwararru a wancan lokaci an gudanar da bincike. To ina aka kwana musamman dangane da binciken?
Wannan dutse wanda faɗo a wannan ƙauye cikin jihar Maradi, har yanzu gaskiya babu wani bayani takamaimai. Shina nan an maido, shina can ofishin minista mai kula da harkar ma'adanai. Allahu alam, babu wanda san wannan labari.
To bincike ya nuna cewa akwai waɗannan duwatsu da ke duniyar Mars a sama da 7,000, kuma guda 400 sun faɗo duniyar mu. Amma mafi girma shine wanda aka samu a jamhuriyar Nijar a baya-bayan nan. Me za ka iya cewa a kai?
Yawa, to lalle wannan dutse an ce ya kai kilo 25, nauyin kilo 25, kuma an ce kama idan an tattara duka duwatsun da suka faɗo daga Mars na duniya baki ɗaya, wannan dutse shi kaɗai shi na ɗauka kashi 7% na nauyinsu. Shi ya sama ku gani a wajen sayar da shi ya yi daraja sosai. Kuma abu ne wanda ya kamata jamhuriyar Nijar ta ɗora sa ido a kai. Ni na san a hukumance, a dokance, duk lokacin za ka hita da abin da ya shahi nau'in ƙasa, in ƙasa ce ka ɗebo, in dutse ne ko mene ne, to sai ka ji ka amso izini a wajen hukuma, wato minista mai kula da harkar ma'adanai. Idan baka yi hakan gaba, idan an kama ka hilin jirgi, to za a ƙwace shi. To shi ya sama ita jamhuriyar Nijar take zargin cewa wannan abun ya haita ne ba bisa ka'ida ba, wato a sace ne an ka fitar da shi. Sai kuma idan hukumomi da suka gabata, da abun ya faru ne a 2023, kuma lokacin nan an san su wanga hukumomi masu zuwa na yanzu, wato watan Julai suka zo. To ba mamaki idan kamin nan ne ya fita, to ba mamaki kuma hukumomin waɗancan su suka ba da izini a huta da shi. In kuma bayan nan ne, to ba mamaki sata ne ta sata ne aka huta da shi. Saboda haka shi yasa hukumomin Nijar suka ce sun kafa kwamiti wanda zai bincike ya san takamaimai wayaya aka yi wannan abun ya huta daga jamhuriyar Nijar. Kuma kun ga da yake kamar mutane ne wanda su yan farauta waɗannan abubuwan ne suka je suka sayar da shi ba tare da ma sun tambayi wato shawarar jamhuriyar Nijar ba, ba tare da sun sanar da jamhuriyar Nijar abin da ke faruwa ba, saboda su kuɗin su suka sa suka zo suka yi yawo, suka yi balaguro, suka same shi. Kenan su gare su kamar haƙƙin mallakar su ne, alhali kuma sun same shi ne a cikin ƙasa wadda ba tasu ba, cikin wata ƙasa mai zaman kanta wadda tana da dokoki masu tayar da irin wannan abubuwa.
Dr. Nuhu Salifu Jangwarzo kenan, masani kan kimiyyar ƙasa, kuma ƙarshen jigon rahotanninmu kenan. Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta samu nasarar cafke ɗaya daga cikin manyan masu safarar yara ƙanana suna kai su zuwa kudancin ƙasar, inda aka cafke ta da yara aƙalla 13. Wakiliyarmu Fati Muhammad na ɗauke da rahoto.
Sace-sacen yara a jihar Adamawa ya zama ruwan dare gama duniya, inda yake haifar da babban matsala tsakanin al'umman jihar, ganin kusan kowane lokaci sai an samu labarin sace-sacen yara, musamman ma yara masu ƙananan shekaru. Domin magance matsalar ne rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa ta tashi tsaye wajen ganin an magance matsalar, da ya kai ga samun nasarar kama ɗaya daga cikin manyan masu safaran yara, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Suleiman Yahaya Nguroje ya bayyana.
Jami'an 'yan sanda mun samu bayanai na sirri game da batan wasu yara. Akwai wata matan da ake tuhuma, ta tabbatar mana da cewa ita ta aikata wayannan aika-aika, sannan ta gaya mana ta saci yara ne 13, wasu daga ɓangaren Jambutu, wasu kuma ta Wauru Jaɓe, wasu kuma Mubi, wasu kuma bata san mata ina ne ma ta ɗauke su. Kuma duk yaran da ta ɗauka ta kai su ne jihar Anambra, inda ta je ta sayar ma wasu mutane. Sannan cikin yara 13 mun samu yara 12 yanzu suna nan.
Matar mai suna Ngozi Abdulwahab, mai shekaru 43 da haihuwa, da ke zaune a unguwar Jambutu a Yola ta Kudu, ta jima tana sace yara tana siyarwa, amma a cewarta ta fara ne da 'ya'yan cikinta, kamar yadda ta bayyana.
A Mubi na fara, kuma da yara na fara ɗauka na mutane na kaiwa na sayar. Wayansu ɗin pure water suke sayarwa. Na same su suna sayar da pure water, sai in ce musu su zo mu je, zan je siya pure water, sai in tafi da su.
Sai in je ruɗe su siya musu kayan kwaɗayi. Shikenan sai yaran su yarda su bi ni, sai ce musu za mu je aure ne, za ku raka ni, amma wurin akwai nisa. Sai su ce za su je. Haka za mu tafi da su, ba za su yi kuka ba. Sai in je in ba su ma matan nan. Amma ba kuɗi da yawa nake sayarwa ba. Wani na sayar 800, wani 750, wani 850, wani miliyan 1.
Iyaye sun nuna jin daɗinsu da kama wannan mata wacce ta ƙware wajen satan yara masu ƙananan shekaru, inda suka nemi jami'an tsaro su ƙarfafa aikinsu da suke yi wajen gano sauran masu satan yaran. Salamatu Zubairu uwa ce ga ɗaya daga cikin yaran da aka sace da ke anguwar Jambutu, ga abin da ta shaida mini.
Ni kuma na shiga cikin baƙin ciki da tunani don wasu su ce min an samu 'yata, wasu su ce min ba a same ta ba. Ban san wanne ne gaskiya ba tunda ban ga yaran ba. Sunanta Habiba. Shine nake roƙon gwamnati don Allah ta min izini in ga yaran nan ko da ita ko babu.
Wallahi hankali na a tashe yake, ba na iya komai idan ba kuka ba.
Ko ya ƙungiyoyi masu kare hakkin yara ke kallon lamarin? Mustapha Tukur masu kare hakkin bil'adama ne a Adamawa, wato Human Rights a Turanci, yana cewa.
Za mu tabbatar da cewa ita mata wacce hannunta yake cikin wannan abu dumu-dumu take ɗeban 'ya'yan mutane take saidawa. Za mu tabbatar da cewa matan ta fuskanci hukunci kamar yadda kundin tsari na ƙasa ya tanadar. Gefen su iyaye, muna jan hankalin iyaye a kula da batun fitan yara ƙanana suna zuwa suna sayan abubuwa.
Ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam da ma masu kare hakkin yara na fatan za a ɗauki matakin da ya dace na hukunta wanda aka kama da wannan ta'asa. Fati Muhammad, DW Hausa daga Yola a Najeriya.
Manyan kamfanonin Jamus sun sha alwashin zuba jari na kimanin euro biliyan 631, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 733 nan da shekaru ukun da ke tafe. A wani mataki na bunƙasa kasuwancin kayan da aka sarrafa su a ƙasar ta Jamus kenan, wato Made for Germany. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya karɓi bakoncin kamfanonin a fadarsa domin nuna tabbacin goyon baya ga masu zuba jari a faɗin ƙasar da ta kasance wato mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai. Latifa Mustapha Jafar na ɗauke da rahoto.
Wannan dai shine taron zuba jari mafi girma na kamfanonin Jamus da aka gudanar, inda mambobin gangamin na Made for Germany suka yi alkawarin zuba makudan kuɗi a matsayin jari domin farfado da tattalin arzikin ƙasar. Waɗanda ke cikin gangamin na Made for Germany dai sun haɗar da kamfanoni 61 na ƙasar. Tun bayan da ya ɗare bisa karagar mulki, shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya mayar da hankali kan batun farfado da tattalin arziki. Da yake jawabi yayin wannan babban taro, Merz ya nunar da cewa
Wir wollen das Investitionsklima in Deutschland verbessern.
muna son bunƙasa harkar zuba jari a Jamus. Mun ga yadda kamfanoni da dama suka shiga wannan gangami.
Wir haben
Akwai sama da kamfanoni 60 da suka bayyana aniyarsu ta zuba jarin sama da euro biliyan 600 nan da shekaru 3 da ke tafe, wato daga shekara ta 2025 da muke ciki zuwa 2028. Wannan na nufin tsarin zuba jari mafi girma a Jamus a shekarun baya-bayan nan.
Die wir in Deutschland in den letzten Jahrzehnten gesehen haben.
A cewar Merz, Jamus ta dawo, ta kuma cancanci a zuba jari a cikinta musamman a fannin fasaha da kirkira. Ya kara da cewa ba batu ake na yadda ake zuba jari a baya ba, batu ne na yanzu da kuma nan gaba. Daga cikin kamfanonin da suka halarci taron, akwai shugaban hukumar gudanarwa ta babban bankin Jamus wato Deutsche Bank, Christian Sewing, da a jawabinsa ya nunar da cewa
Meines Erachtens eine Regierung, die Tempo macht,
a ra'ayina muna ganin gwamnatin da take yin hoɓɓasa musamman a fannin gogayya a ɓangaren ci gaba ta jajirce wajen magance matsalar da ta riƙe mana wuya tsawon lokaci, ta kuma samar da damarmaki na zuba jari kamar yadda muka ji a yanzu.
Investitionen, wie wir es gerade gehört haben.
Ronald Bush da ya kasance shugaban hukumar gudanarwa ta kamfanin Siemens da ya yi fice a fannin kere-kere ya yaba da wannan mataki da sabuwar gwamnatin haɗakar ta Jamus ta ɗauka, yana mai cewa:
Riesige Möglichkeiten sehe ich bei der künstlichen
Na ga gagarumar dama a fannin ƙirƙirarriyar basira ta AI, musamman ƙirƙirarriyar basira a fannin masana'antu da kamfanoni. Jamus ta fi kauri a wannan fannin, ga misali ɓangaren ƙera motoci da sinadarai da magunguna da fannin injiniya da makamashi da kuma lafiya, inda manya da matsakaitan kamfanoni ke zaman kan gaba wajen samar da muhimman bayanai daga cibiyoyin binciken masana'antunsu.
Von Fabriken, Anlagen und Forschungslaboren.
Shin ya ƙwararru a fannin kasuwanci ke kallon wannan sabon mataki na gwamnatin Jamus?
Shugaban cibiyar nazarin tattalin arziki ta Jamus, wato Institute for Economic Research, Clemens Fuest, da ya samu halartar gagarumin gangamin zuba jarin na Made for Germany, na da ra'ayin cewa
Ja, die Wirtschaftsbosse sagen letztlich.
Manyan 'yan kasuwa sun bayyana cewa bunƙasa zuba jari zai faru ne yayin da aka